To ku tsaya ku ji ainihin cikakken hirar da Kwankwaso ya saka, domin na gane jujjuya masa maganganun da ya faɗa.
Ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na so fara da godiya ga Allah kuma gode wa dukkan jama'ar Najeriya, musamman jama'a mu ta Kano, masoya wanda alhamdulillah tun muka fara harkokin siyasa suna ba mu haɗin kai da goyon baya. Kuma wannan haɗin kai da goyon baya kullum daɗa ƙaruwa yake yi tun daga zaɓenmu na 91 zuwa yanzu. Kullum Allah ya sa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, mutane suna nuna soyayya a gare mu, ma muna nuna soyayya ga dukkanin al'umma da suke wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Yau 13 ga watan ɗaya shekara ta 2026 na shigo wannan jiha ta mai albarka, jihar Kano, kuma na sami abubuwa na jin daɗi masu yawa, waɗansu kuma babu daɗi, musamman yadda gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran mutane masu nufin riƙe mukami, da nufin cewa su rubuta sunansu wa suke so, Kwankwasiya suke so ko Gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, wanda duk wani masoyi, ba ma namu kaɗai ba, na jihar Kano, ba zai ji daɗi ba. Mun duba wannan abubuwa, mun duba tarihi, mun ga yadda abubuwa suka taso, musamman a wannan tafiya tamu. Mun ga abubuwan da suka faru shekara ta 2015 da irin tsari na butulci da muka samu. Magoya bayan mu suka sha wahala shekara 8, amma dai saboda tawakkali ga Allah da soyayya ga wannan jiha da tafiyar mu suka yi haƙuri har Allah ya kawo mu shekara ta 2019, wanda alhamdulillah mun ga abubuwan da jama'ar jihar Kano suka yi. Ba mu da wani mukami na zaɓe kamar kansila ko chairman, ba mu da National Assembly, ba mu da duk wani mukami sai 'yan kujerun mu kaɗan wanda muka samu a State Assembly. Amma jama'a suka fito gabas da yamma, kudu da arewa, duk da su wancan mutane suna da kuɗi, suna da fulotai, suna da abin da za su ba al'umma. Amma haka jama'a suka yi haƙuri, suka zo suka zaɓi wannan tafiya tamu, aka ci zaɓe. Amma kowa ya san irin makircin da makirai suka yi a wannan jiha na ƙwace wannan kujera. Allah ya sa muka sake haƙuri gaba ki ɗaya har zuwa shekara ta 2023 aka sake zaɓe. Jama'a suka fito fiye da ma yadda suka fito a baya. Aka zaɓi wannan gwamnati da take kai da nufin al'umma su samu sauƙi, mutane su samu daraja, yara su yi karatu, yara su samu aikin yi, a gyara jihar nan, birni da ƙauye, talakawa su samu sauƙi na rayuwa. Ana fara wannan saboda tsarinmu tsari ne wanda in dai mutum yana kai dole ya bi, in kuma bai bi ba to dama sai dai a canza sheƙa. Saboda tsari a jihar Kano dama haske ne da duhu. Alhamdulillahi, al'umma sun fahimci haka kuma muna gode musu ƙwarai da gaske. Yanzu a halin da muke ciki, musamman na yanzu, mun duba yadda muka fitar da ciyamomi a jihar Kano da kansiloli a jihar Kano cikin jin daɗi da farin ciki. Mun zaɓi mutane masu daraja waɗanda ya dace, masoya. Musamman a lokacin nan bana mantawa, a kwamiti ɗinmu wanda ni ne chairman, akwai shugabanni, deputy gwamna Comrade Aminu Abdulsalam, akwai speaker Falgore, akwai Air Vice Marshal Ibrahim Umar, akwai shi Dr. Kofar Mata, akwai chairman na party Dungurawa, akwai Sunusi Siraju wanda shi ma memba ne, akwai chairman na Kwankwasiya Ɗan Zaki, da sauran mutane waɗanda muka ga ya dace a sa su a ciki, wanda mu ne muka haɗu da dukkanin caucuses da suke wannan jiha na ƙananan hukumomi aka zaɓa mutanen da ya dace. Kuma alhamdulillah muna alfahari da su, muna fatan za su ci gaba da aiki, su ci gaba da ƙoƙari. Tun da wannan tafiya rigima ta taso na a tafi a koma wajen Ganduje da Bola Tinubu, abubuwa mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu a wannan jiha. To duka yanzu ciyamomi da yawa sun bugo min waya, kansiloli kaɗan waɗanda suke da halin magana da ni sun yi magana da ni, da sauran waɗanda suke riƙe da mukamai da 'yan majalisar jiha duka sun yi mun, wasu sun yi mun magana irin halin da suke ciki. Wasu ba sa bacci, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, waɗansu ma an ƙaƙƙara musu ruwa a asibiti. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muke ganin ya dace domin a samu musu sauƙi, kuma akwai hanyar za akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne muka ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zaɓaɓɓu da supervisory da dukkan wanda aka je aka ce ya sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu. Mun sani abubuwan da ake na shekarar 2027 lokacin rigimar bai ma zo ba tukuna. Muna ganin cikin yardar Allah, kuma muna addu'a Allah ya kai mu lokacin. Masoyan mu suna nan duk inda suke, sun san kansu, mun san su. Wannan zai ba da dama ya kasance tension da yake jihar Kano, musamman na waɗanda aka takurawa, zai kasance an samu sauƙin halin da ake ciki a yanzu nan. Ina so Mun gode wa dukkanin al'umma, musamman ko ƙasar da muke da su, wanda su ma na je ana ta bi gidaje, ana ta yin wayoyi, ana ta yin alƙawura wanda da shekara kusan 3 kenan ba bai fito ba. To duk wannan abu ne wanda yake wannan mataki muna sa ran Allah da zai warware matsaloli da yawa. A nan nake gode wa mai girma gwamna, musamman jiya da ya yabi gwamnatinmu kuma ya tona asirin wancan gwamnati wacce ta daƙile abubuwa da yawa a wannan jiha tamu, jihar Kano. A nan nake gode wa duka jama'a jihar Kano, musamman masoya maza da mata da 'yan kishin ƙasa waɗanda suke ci gaba da ba mu goyon baya a cikin wannan gwagwarmaya da muke yi. Muna fatan Allah ya ba mu nasara. Jama'a, assalamu alaikum.